Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, kishin kahi can kan iyaka an je babu labari. Duk an rugungudan mun ka ajiye mutum ma wanda suka zo mana labari shi kawo mana babu labari wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa a je a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta cuta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bada kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zaune.
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me? Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram.
She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of spring water. She belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi wa zai ji kunya, mijinki ne zai ji kunya na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba ƙaramar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Wannan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na zan shiga damu.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the red with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Kama kai. Nace ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini beba ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida munafiki, azzalimi, matuci.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali MBG, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to your homes.
Kai kana cikin duhu, ni kuma ina cikin haske. Kaga tunaninmu ba zai taɓa zuwa ɗaya.
Mayaudara kawai nake kallon ku. Duhun da kike magana akai kuma na ku.
Me yasa ba za ka bani dama in sanar da kai abin da baka sani ba, domin zuciyarka ta daina hawaye?
Zuciya da hawaye shine abin da ya damfare a cikin zuciyarta.
Ko kai da Allah me yasa ba za ka daina neman mata ba ne?
Me isa ba za ka iya daina neman kuɗi ba?
To ani neman kuɗi ina yin shi ne don in taimaka wa na ƙasa da ni waɗanda suka fi ni buƙata.
Ni ma da su nake jin daɗin rayuwata, duk da dai ba zan ce maka ya halatta ba.
To me yasa ba za ka yi aure ba?
Babana, me yasa ba za ka mun auren dole ba?
Halawa ake magana?
Kina magana da KL, no sorry, no thank you.
To ni ba zan iya abin da kake so ba.
Misalin 12 mu haɗu da ke a gidan 'yan tabara.
Ke Laila. Kuɗi ko ƙarfin iko yake iya mallaka maka shi.
Lahira gida biyu ne, ko ka shiga wuta, ko ka shiga aljanna.
Na tsana karuwa.
Ko ta tuba?
A mata tuba tuban muzuru za ta yi. Sha'a sha sha baki dajiya. Ya kai kika shiga cikin mota ta bayan a kula take?
Ta yanda kai ka buɗe zuciyata ka shiga bayan a kulle take.
Intisar Multimedia presents the King of Kano, Ali Nuhu, in a controversial matrimonial saga with Fati Sinaria and another admirer, Ummi El Abdul. Zuciya da Hawaye.
An taɓa dole ne.
Amma na ce maka na tuba. Dan me yasa kake so ka maida ni?
To ka shiru da bakinka.
Dan Allah rufe mun baki. Kin ɗauka ba sa abin da ke aikatawa ba?
Yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora mu.
To ki je. Na sake ki, na sake ki, na sake ki.
Ni ma ina kishin ta.
Kana kishin ta amma ka bari ta faɗa halin da take ciki yanzu.
Ki ji ita ki kalle ni ki ce mun me ce ta sanna?
Bakinka ne kawai iya faɗin haka.
Zuciya da Hawaye.
Ita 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 na sala sala sai ni.
Raɗaɗin sanki a raina, auren ki na yi samayi.
Raɗaɗin sanka a raina, auren ka na yi samayi.
Ki so ni so ki, zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba.
Idan da amana, kai ruwa ba zai ci banata.
Zuciya da Hawaye.
Da ɗan taba da ɗan bariki ba sa taɓa barin gidan gado.
Allah da ka waye ya gaya maka cewa ni ba zan tuba in daina ba?
Kai jahilin ina ne.
Rashin sani ya sa kana son ka taka wuta.
Ko da na shiga hannunka, ba abin da za ka iya yi min saboda ni ce kaɗai na san sirrinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu zan yi hukunci.
Zuciya da Hawaye. An Anas Ali movie produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and Rabiu the King. Executive producer Anas Ali. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye.
Ni fa zuciyata a ƙirƙirshe take. Ku kama mun shi. Ku riƙe mun shi.
Zuciya da Hawaye. Coming soon.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka. A ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka. Kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu. Domin so halitta ce.
Matata ce, babu wanda ya kai na sanya ga cewa ta rayu. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetonta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga mu.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim?
Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba.
Ban san daga inda zan fara ba.
Ki fara ta ko'ina, wannan ba damuwa ba.
A companion, a life partner, and a stranger entangled in a web.
Zarau, dan Allah ke haƙuri. Kake manta alƙawarin da muka yi da juna.
Ba laifi na ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum, gaba ɗaya nake son shi.
Na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi, ki mai da al'amuranki ga Allah.
A companion flatters and gives you attention when you are in need. A life partner is ready to make sacrifices at all times.
Ni kamara?
Dan akwai abin da ya fi mari muni zan miki shi.
Kai fa taiwa laifi ba Allah. Ni kaina na fahimci haka.
Kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana.
Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film, Bako.
Masoyi ko mashirmaci, haka soyayya take?
Ina son ka adana kalaman ka, kar kai ka zubaro ka.
Ina son gaya mana abu ɗaya, ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa.
And a stranger is unpredictable. In the stillness of the night, a figure appears in the dark. Whose figure is this? Find out in Bako.
Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Zan ɗau mataki don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Dan Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni.
Ina zaki je?
Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the Sizzling Siren, Rahama Sadau, and Nuhu Abdullahi, with others.
Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da in ganta da wani gwara in ga gawarta wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by Musti Jr., and directed by the Whiskey director, Ali Nuhu. Bako.
Rayuwa ta ba ta da amfani. Babu abin da ya rage ni. Ba jin daɗin rayuwar sai ba. Tunda wannan magana ta fita kenan.
Get set to see a thriller that will stun you. Bako, coming soon.
Ribar so ashe tana canza masoya, daɗin rayuwar masoya ran kowa, mutuwa hankali take ƙara gusarwa. Mai mugun nufi ya so baya nasara, duk kuntata gwani sai ya gagara. So kanka ko ka burge don yaudara, wancan kashi da Allah ya dogara. A juri tubalin toka ba shiri, wata ran za ya danna mai shi ba zungura. Ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ciwon so baya kankani, ciwon so ba shi da magani.
Bare ba rawa ba ne juyi ne. Bane na goma. Bare ne, bare ne, bare ba rawa ba ne. Bare ne, bare ne, bare ba rawa ba ne juyi. Ke in tsohuwa ta baki kiwon taure ki sai da ɗan kuma baki sai gajeren wani.
Me kike nan? Me ka kira? Me kai? Aisha, yaushe za ki hankali? Ina ilimin ke yake? Ina tarbiyyar da aka yi miki? To bari ki jin gaya miki, wallahi summa tallahi bai ki isa ba, kuma ba za mu aura miki mahaukaci a gidan nan ba.
Gaskiya idan har can ka zai ci gaba da kiran shi mahaukaci, wallahi za mu samu matsala da kai a cikin gidan nan.
Matsala? Mu samu matsala ni da ke a gidan nan? Matsala da ni da ke mun dinga samu ke na nan. Kuma na fahimci wannan yaron haukarsa, aljanin da ke kansa sun fara shafar ki. Kuma wallahi barin gaya miki gaskiya. Ina da rukiya sabuwa a leda ban ma bare ta ba. Tashi, tashi ko in tashi.
Ribar so ashe tana canza masoya, daɗin rayuwar masoya ran kowa, mutuwa hankali take ƙara gusarwa.
Salamu alaikum.
Ya aka Manu, ya ake ciki?
Suleiman. Ai na duba cikin gidan mu ganka ba, ashe kana tana.
Wallahi Allah, ya ake ciki?
Kai, ai abubuwan suna ban mamaki na rayuwar yanzu.
Wace yarinya?
Yarinya mai soyayya ba.
Okay. Wai wannan da take soyayya da wannan mahaukacin wai?
Kai, abin fa akwai mamaki. Idan ta ya rufe akan al'amarin nan gaba ɗaya ba ta ganin kai. Ni abin fa ina ban mamaki.
Sai ka san me ke faruwa?
Eh.
Haji Manu, in Allah Ubangiji ya yanka ma kazar wahala. Ai dole
sai ka fige ta ko da ruwan sanyi ne, na san da wannan.
Ai dole sai ka fige ta.
Haka ne wallahi.
Shine ai.
Ita dai irin jaraba da Allah ya mata.
Eh to iya ita jaraba ta kenan. Ita Allah ya taimake ta ma ya jaraba ta iya ta na ta tsaya.
Allah ko? A wa haka ma da sauƙi kana ganin?
A da sauƙi ma.
Kai to abin da mamaki a ciki da yawa gaskiya ni dai ina bani mamaki da yawa.
Eh to ai abin da zaka lura kamar mai bacci ne. A ce ya kwanta.
Eh.
Idan ya tashi Ya wuce. Ma'ana abin da nake nufi, lokacin da Allah Ubangiji tashi an karar da ita a cikin wannan jarabtar da ya mata, sai kaga abin ya zo komai ya wuce.
Abu kana nufin nan gaba za ta iya ganewa ba daidai take ba?
A to za ta iya ganewa ma. Allah Ubangiji an karar da ita haka za ta iya ganewa.
Ai ni na ga idan ta ne ya rufe, ba ta ganin kowa akan wannan al'amarin da ya faɗa.
Wani irin rufewa?
Ai wallahi idan ta rufe akan haka.
Ai ni maganar da nake ma, duk irin rufewan da idan ta yi, lokacin da Ubangiji ya tashi an karar da ita, sai kaga ta manta da komai.
To me yasa ku ba za ku iya bata shawara ba, kuna unguwa ɗaya ta 'yar unguwa ku kuma?
Wannan yarinyar mai girman kan tsiya za ka ce wa za ka bata shawara ta ɗauka?
Ba ita yanzu nan hakan na kallanta girman kai ne da ita?
Haba. Sai abin da nake ganin wannan girman kanta ma ba zai bari ma har ta saurare ka akan shawarar da zaka bata wai ta lura ta gane cewar ba da Ba akan hanya take ba.
Haka ne?
Ya mana. Ina ganin cewar kamar kai zaka iya bata shawara, ka iya jarabawa.
Niwa.
Maybe ko baka abin da nake A'a.
Niwa, niwa in ta tayi ta ce niwa.
Ribar so ashe tana canza masoya, daɗin rayuwar masoya ran kowa, mutuwa hankali take ƙara gusarwa. Mai mugun nufi ya zo baya nasara, duk kuntata gwani sai ya gagara. So kanka ko ka burge don yaudara, wancanan kashi da Allah ya dogara. A jure tubalin toka ba shiri, wata ran za ya danna mai shi ba zungura. Ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ciwon so baya kankani, ciwon so ba shi da magani. Mai mugun nufi ya zo baya nasara, duk kuntata gwani sai ya gagara. So kanka ko ka burge don yaudara, wancanan kashi da Allah ya dogara. A jure tubalin toka ba shiri, wata ran za ya danna mai shi ba zungura. Ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta.
Kaga daga yau ko ka sake kwana a can wajen, nan ne wajen kwana, a nan za ka dinga kwana, ka ji?
Allah ba sauro ba kuɗin cizo.
A nan za ka dinga kwana.
Allah. La ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah.
Abokina, ka san me yake faruwa?
A sai ba.
Ina wannan mahaukaci ne wanda yarinyar ta sa a gida aljanna ta sa kamar rumfa.
Rumfa kuma?
Eh, ina wannan abokin nawa a jabi kosin nan.
Eh.
Tab da zai yake ga mu su suka yi ma.
Su suka yi rumfa?
Eh wallahi su suka yi.
Ka san me ya faru?
A sai ka fara.
Ranar na je wuce ta layin su, da ya kwaɗa mata mari.
Mari kuma?
Wallahi mari.
To ai mahaukaci ya san mahaukaci abun sai haƙuri. Ni soyayyar nan tasu fa tana ban mamaki wallahi da zina gawa.
A ba wani mamaki baka san abin da Allah ya nufa a kansa.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
A na ga wannan gugurin mai daɗi ne haka.
Wallahi a nan ne bakin titi.
Gaskiya ya iyalan nan gaskiya. Wala zan je gidan siri.
Kai Allah ka gaishe shi.
To zai je insha Allah.
Ina.
Yau sai na fito.
Ba Sagir, ta yaya za ka shigo min ofis babu sallama kuma akwai alamun damuwa a fuskarka? Me ke damunka? Me faru?
Wannan wani irin abu ne fi sabilillahi. Me na rasa a rayuwata? Duk wani abin da jin daɗin duniya babu abin da na rasa. Amma a ce wannan yare tana wulaƙanta ni, ta ɗauki mahaukaci, a ce wai mahaukaci ya fi ni mutunci a idonta.
Haba ɗan uwana, haba ɗan uwa rabin jiki, kai fa ɗan uwana ne. Kamata yayi ka fito fili ka gaya min me ke tafa da kai, amma ba ka ɗauki magana sama kamar da ita ƙasa ba. Ban fahimce ka ba ba.
Aisha ta je ta samu kamar ta gina masa bukka, ta ɗiba duk wasu kayan da ke buƙata ta zuwa masa a ciki. Mahaukaci wanda ma bai san darajar kansa ba a ce ya fi. To idan ba za ka ɗauki mataki ba, wallahi tallahi ni kuma zan ɗauki mataki a kaina.
A'a, a'a. Sagir, ina son ka kwantar da hankalinka, kar ka ɗaga hankalinka akan wannan. Kuma na san cewa ka san cewa addinin musulunci bai yadda mai lafiya ya aure da mahaukaci ba. Wannan haramun ne a addinin musulunci. Zancen mataki da zaka ɗauka, don Allah kar ka ɗauki komai a hannunka, ka bar min ne a hannuna, ni na san abin da zan yi. Ka kwantar da hankalinka.
Daɗi.
Daɗi ko? To, in ƙaro maka? Gobe in zan dawo, zan siyo maka da yawa sai in kawo maka.
Amma na akuyan gidanku ne ko? To na karen gidanku ne.
Suna abin ice cream.
Allah.
Allah.
Daɗi. Ye, na kashe shi, na kashe shi, sauro. Zai cuce ki, zai cuci masoyiya, sauro zai cuci masoyiya, sauro zai cuci masoyiya, sauro zai cuci masoyiya. Na kashe shi. Na zai cuci masoyiya, sauro zai cuci masoyiya, sauro zai cuci masoyiya.
Abinci.
Abinci. Abinci fa? Zan samu da man shanu.
Da man shanu. Da man shanu.
Zan samu da man shanu. Ya da kallo haka?
Eh, ci.
Da gaba ne? Ga abincin naka. An ci abincin.
Kai.
Ɗauki abincin ka.
A gama haukaci da rainin hankali. A kawo ma abinci ka ce ba za ka ci ba?
Da rainin hankali.
To za ka gane kuskurenka. Billahi lazi sai ka gane kuskurenka. Wallahi za ka gane kuskurenka. A kawo abinci ka ce ba za ka ci ba dai ko? Za ka gane. Zo mu je tare.
Zan samu da man shanu. Zan samu da man shanu. Zan samu da man shanu.
Ƙawata, akwai wani abin da yake damuna da ban gaya miki ba.
Menene kuma wannan ɗan?
Wai ki duba wannan yarinya, wai soyayya take da mahaukaci? Mahaukaci da yake kwana a bola? Take soyayya da shi?
Ke yau kika gani? Ni da tare muka tafi da ita ta siya masa irin abubuwa da yake so haka da yi masa rumfa.
Wani irin rumfa?
Rumfa dai.
Mahaukacin?
To ni dai ina ga wannan abin akwai wani abin da take nufi a ranta.
A'a, to gaskiya da sakel ba zai yiwu ba. Ya za a yi mahaukaci da mai hankali da mara hankali a ce za a haɗa su su yi soyayya ya yiwu? Gaskiya ba zai yiwu ba da sakel.
To kika sani ko shi ba mahaukacin ba ne? Wani abu yake nema ko kuma wani CID aka turo sa?
Ya za ki ce CID? A ce mahaukaci a bola ya ringa tsince-tsince abu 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 a cikin bola yana ci.
Ki ƙyale ɗan adam fa. Ɗan adam adibi.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ya kamata mu same ta mu mata magana. In ke ba za ki iya ba kuma ni zan same ta mu mata magana. Gaskiya ba zai yiwu ba.
Mutum ya ce zai haɗu yi gatari sai ka riƙe masa ƙota. Yanzu in kika je kika gaya mata ma ba ɗauka za ta yi ba. Ta faɗa miki magana da za ta zo tana so sa miki rai ne.
Oh, kin goyi bayan ta kenan ko?
Ni ba goyi bayan ta ne ba, amma dai ni na ga ina ga mahaukacin ne yana da wata nasaba ko wata baiwa dai haka da take jikinsa.
Auke ma? Eh. Za ki dawo hanya ke.
Yalla bai. Ni kaina abin ya bani mamaki. Amma ba za a ƙara maimaita irin wannan kuskure.
To shikenan. Idan ya san wata, bai san wata ba. Ku je. Dan ka tsallake wannan tarkon, baka isa ka tsallake na gaba ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Bilal, kwana biyu ka ɓoye.
A dole mu koyi kin sai yanayin gari.
Ka san ko me yasa na kira ka?
A'a, sai kin faɗa.
Wallahi na kama ƙara abokin ka ne.
Abokina kuma?
Abokin ka mana. Wai shi me yasa ga inda ake son sa amma hankalinsa yana can wani gurin? Me yasa yake haka ne?
Gaskiya ni ba ni da abin da na ci akan haka. Tun da na fahimci yanayin matsalolinsa da yadda yake abubuwansa gaba ɗaya na ja baya da shi. Amma ki sami uski. Don yana jin magana uski. Allah ya uski mai magana za komai zai sauƙi.
Tam shi kenan, da Allah ka turo min SK ɗin sun yi magana da shi. Na gode, ka gaida gida.
Je cikin kasuwa gurin ka kuma rumfarka ba same ka ba.
Wallahi ina nan. Mutumin nan ne wallahi ya je karɓa wajen dila biyu a hannuna, gashi duk ya sai da kayan kuma bai dawo min da kuɗi na ba, ni ma kuma waya ake ta min in je in ɗauko wasu kayan. Shi yasa na zo don kankin da kaina kawai in karɓi kayan. Kaga ɗan halak kuma shi ke kira na. Hello? Gaskiya ban ji daɗin abin da kai mun ba, ka zo ina rumfarka. Eh, ka je shago bana to ina rumfarka, ka zo yanzu gari ka zo kawo min kuɗi na. Kai ma in baka ba da kuɗin ba, in ka siyar da wayannan in ba kawo ma ba za ka ji daɗi. Kawai ka zo kawo min kuɗi ina jira.
Ka san ma da mutum ne kuwa?
Ya kenan?
Fati mana.
To, ya aka yi?
Wallahi tana ta kamun complain akan mutum. Kaza da kaza, ni dai kawai dai na ce to tunda dai haka ne, ni dai ka san na fita da shi, ba zan iya magana ba.
To, iska tana wahalar da mai kayan kara. Mutumin da baya son kiki fita da shi ba.
Ai ni shawara na bata na ce ta nemi ka.
Ka same ni kuma ni ne na ruwa na to.
Eh mana.
Na ruwa.
Kai in kai magana zai iya ji ai. Amma gani ba zan same shi ba.
Kawai dai ka san ina tausayin mata tunda ta sa kanta a musiba, dan Allah baya dora wa bawa abin da ba zai iya ba. Zan je in lallaɓa shi in ba shi haƙuri, in ya ga dama to, in kuma bai ji ba ka gani dai ba zan takura sa ba tunda zuciyarsa ba a wajena take ba. Zan je in Allah ya yarda.
Gaskiya kamata ka ji don ta damu sosai.
Tana nan gidan baba, tana gidan babar tasu ko?
Nan dai gidan nan, eh nan.
Gidan baba. Zan je in Allah ya yarda. Ya kike?
Lafiya ƙalau, kwana biyu.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Na haɗu da Bilal a kasuwa ya ce kina son hira, shi ne na ce bari in garzayo in ga menene abin da ke faruwa.
Eh, mun yi magana da shi, na ce turo mun kai za mu yi magana. To abin da yasa nake neman ka SK.
Maganar nan ce dai fa akan abokinka. Kullum ai ci abu ya ƙi ƙarewa. Kowa baya san ina son sa, kai ma sanin kanka ka san ina son shi. Amma me yasa shi hankalinsa baya kaina?
Ki yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda ni tunda har kika kawo min kuka, to kin kawo kukanki inda za a share miki. Amma ki bani nan da kwana 2. Insha Allah duk yanda ake ciki zan same shi. Abin da yasa ba zan ce miki gobe ba saboda ban san me a gaban sa ba. Da haka amma ni na san yana son ki. In Allah ya so ya yarda abokina mijinki ne kuma sai ya aure ki.
Ka ban dariya, na gode sosai.
Allah ya sa dai idan an yi auren kin iya girki, domin ni kin san bani da buri illa in zo gida in ga an sauke abinci in kwashi tatsotsi.
Girki kuma ai gidansa ka zo.
Allah? To Allah ya sa dai kin iya. Shikenan sai mun yi waya.
Tam shi kenan.
Sai in ga kin ji.
Tam sai an jima.
Kwantar da hankali sai Allah ya da sai mun sha guda.
To ba matsala. Na gode sosai, ka kai da gida.
Ya za ka ci abinci da kyau?
A'a, abin da nake so da ke Aisha. Zan ci abinci amma zauna tukuna mu ɗan yi magana da ke. Aisha, a 'yan kwanakin nan na fahimci kin ɗauki damuwa ga baki ɗaya kin ɗora a kanki, kuma na tabbata akan wannan yaron ne kamar. Ki taimaki kanki, ki cire wannan damuwar a ranki. Wallahi Kamal inda a ce lafiyayye ne, wallahi zan aura miki shi ko don fitinarki da nacinki. Amma please ina roƙonki ki taimaki kanki, ni ma ki taimake ni. Ki canza tunani akan yaron nan.
Yaya? Wallahi ina so.
Kina ji a jikinki kamar zai warke? Ke likita ce? Za ki ce mun kina ji a jikinki kamar zai warke? Sha shawarar tunani kawai.
Ya samu bacci, abinda ba a buƙatar ya masa je ya kwanta ya bacci, ana buƙatar ya samu bacci na kimanin awa 4.5. Bayan nan kafin ya tashi za ki je gida yanzu yanzu ɗora masa shayi ko kunu. In ya farka ya ci.
Na'am yaya. Wallahi wasu ne suka samu kamar wallahi suka mishi duka in gaya maka inda yake. Suka faffasa mishi jiki. To, za a iya cewa dai da sauƙi yaya. Don yanzu sun mishi alluran bacci tukun. Yanzu ana son ya ɗan samu bacci. Hello, Fati? Da Allah ina buƙatar koko ko kuma tea. Eh, ina asibiti. Ina wajen Kamal. Hello, eh ina Destiny Surgery.
Lafiya Bashir.
Kafi kowa sanin lafiya ko ba lafiya ba. Sagir, ba zai taɓa yiwuwa a aikata mummunan aiki a ce da sani na ko kuma da sa hannuna ba. Kai ka san ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa lamunta ba. Ka canja salo.
Ban gane me kake nufi ba.
Ya kuma kamata ka gane. Na ce ya kamata ka gane. Ta yaya za ka ɗibi matasa su je su dinga dukansa? So kake su kashe shi? A wani dalili? Laifin me ya maka? To wannan ba shine maslaha ba. Ka nemi mafita. Wannan ba tsarin mu ba ne.
To yanzu ya kuka yi da shi?
A gaskiya na same shi. Kuma duk maganganun da ya kamata na yi masa wanda zan jawo hankalinsa akan ya soke na masa. Amma gaskiya ba ke ce a gabansa ba, akwai wacce yake so. Kuma wani hanzari ba gudu ba, ke mace ce. Ya kamata tun a wannan lokacin ki fitar da wanda zai ki aure. Saboda idan kika wuce wannan munzalin ba ki aure ba, za ki samu matsala da iyayenki. Da ke da baki kin gaya min sun matsa akan ki fito da mijin aure. Kuma abin da nake son gaya miki shine, idan za ki yarda, ni fa dama na daɗe ina son ki. Kawai dai abin da ya sa na lura cewa akwai wanda kike so, shi yasa ban taɓa nuna miki ba. Amma kin ga yanzu ya tabbatar mana da ba kya gabansa, ba son ki yake ba. Ki taimaki kanki, ki so mai son ki. Wannan rayuwar ba a yin ta da maki, da masoyi ake yi.
Yanzu amana abokinka za ka ci.
Wajen amana. Kin san me cin amana kuwa?
Na ku sani gashi kayi?
Auren ki fa na ce zan yi. To bari in gaya miki abin da baki sani ba. Duk girman haram, halak tana korarta. Zaka ko mahaifinka ne yake neman aure, kai ma za ka iya zuwa ka nemi auren. Idan ya kasa ka ba laifi ba ne, shi ma in ka kasa shi ba laifi ba ne. Tunda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka kuma wannan mutumin da yake magana baya son ki. Kallon da mana sama da ƙasa. Kuma gayan nan da kike ji ba kuɗi ya fi ni ba, ba kyau ya fi ni ba, ba iya gaya ya fi ni ba. Ɗan abin duniyar nan duk muna da shi. Ya tsaya kina wahalar da kanki ko dan ya ci ƙarfi ya mummurɗe. Ni ba abin da ya hana ni in ci ƙarfin saboda ba na so a ganin ina tafiya kamar ɗan fashi ko ɗan ƙwaci. Amma idan wannan siffar kike so, ni ma zan je in ci ƙarfin nan in yi ɗauke ki yadda kike so. Amma in ba haka ba, me haka ƴan mata? Ki so ne son ki mana.
Zan yi tunani tukunna, duk abin da muka yi sai in gaya maka.
Allah ya sa da shawarar ta baki gaskiya. Amma ni dai gaskiya ya kamata mu taimaki junanmu. Ga wannan.
Kai na ai ba sa gabana.
Kuɗi ne ba.
Kuɗin fa.
Ɗan dubu dubu. Dala na rabu kuma da nan. Dala ku ɗauke na nan, dala ku ɗauke na nan.
Da Allah na ku ɗauke na nan, da Allah ku ɗauke na nan. Da Allah na ku ɗauke na nan, ku ɗauke na nan da Allah, da Allah na ku ɗauke na nan, da Allah ku ɗauke na nan.
Ranki ya daɗe. Sannan ki ya mai jiki?
Jikin nashi da sauƙi.
Allah ya ba shi lafiya. Sannu, Allah ya sauke. Ɗazun dokta na buƙatar ganin ki amma baki zo da wuri ba. Dan Allah goben Allah ya kai mu ki hanzarta ki zo saboda yana son ganin ki.
Ok, to ba matsala, bari kawai in same shi yanzu.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Allah ya sauke.
Hajiya, na ce ki biyo ni nan ofis ba don komai ba, saboda akwai shawarwarin da zan baki. Wannan marar lafiya da kuka kawo shi, ina so akwai idan ya samu sauƙi muka sallame ku, akwai asibiti da za ku kai shi, asibitin mahaukata. Insha Allah, in kuka je can da shi za a yi nasara ya samu sauƙi in Allah ya yarda.
Na gode likita. Allah ya saka da alheri, kuma insha Allah zan ci gaba da ɗaukan abin da ka faɗa min. Zan yi amfani da shi.
Duk da haka, akwai wasu maganinnika da zan rubuta in baki wanda za ku yi amfani da su domin wajen ya samu sauƙi kafin ku kai shi can.
Adin to ya aka yi ya labari?
Ya kalau wallahi.
Yaya harkokin naka?
Muna lallaɓawa kamar yadda aka saba.
Ya Ali, ka zo lafiya kwana biyu?
Lafiya ƙalau Aisha. Ya gajiya?
Lafiya ne.
Amma yaya, ya na ga yanayin Aisha duk ya canza ba yadda na saba ganin ta ba. Me yake faruwa da ita haka?
Rabu da ita, sha-sha-sha. Gabaki ɗaya ba ta da lissafi, ba ta da tunani a rayuwarta gaba ɗaya. Ta ɗauki soyayyar wani yaro wai shi take so ta aura. Mahaukaci fa da bai da hankali.
Mahaukaci kuma?
Ina wani zamani da masifa ta auku a ƙauyen nan zamanin mahaifanmu. Akwai wani yaro mai suna Kamal ya taɓa taimakonta a rayuwa.
Ni na fahimci kamar.
Eh, to shi take so. Shi kuma wannan yaro Kamal ya kamu da cutar irin ta hauka. Ba shi da gurin zama sai bola. Wai a duniyan nan yarinyar nan wai shi take so ta aura. Haba. Me wannan lalacewa?
Amma yaya, ai akwai mafita.
Mafita wasu iri?
Wannan larurar ya taɓa faruwa da wani mahaifin abokina Sagir, ɗan gidan Malam Amadu.
Sagir.
Ɗan gidan Malam Amadu.
To to to, daji ina jin ka.
Ai, mahaifinsa kwanaki ya samu da irin wannan larurar. So akwai inda muka kai shi gurin wani malami kuma bi iznillahi ta'ala an samu tallafi, an samu taimako, ya samu sauƙi yanzu. Shi ma ina ganin me zai hana idan muka kai shi wannan gurin, ba mamaki shi ma kaga ya samu lafiya. Kuma idan aka yi haka an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan.
Yin hakan ma sadakatul jariya ce. To amma kar ka manta fa ita yarinyar nan Aisha akwai alƙawarin aure tsakaninta da wannan yaron Sagir. Yanzu aka nema wannan lafiya, yaya kake ga abin zai kasance?
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai ƙaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin ƙyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Don Allah ‘yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne mai kuka, Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa, shine ya ce bari in zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Don Allah ka yi haƙuri, mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana nan. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedaniya.
Burin Fatima. It's yet another triple impact as the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Ahmad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke rina ni.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan su.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki saba.
Launin fure kore, karɓe shi kin more, sogun mabari ba in mun yi mun ware, duk masu jayayya sun gamu sun dare, ba tsokana ne ba suna da ban haushi.
Mai gadon zinare, takar zaɓe, ƙauna cikin ruhi, ta shaƙe numfashi, sunan ka na kama, ka sani na yi hadda, komai ka ce na yi ma, zan yi shi ba ganda, so in yayo illa, sai an dashen koda, ai kai kamar yaro ne sai da rarrashi.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato Ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe. Wallahi Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Mara lafiya?
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Kai kana cikin duhu, ni kuma ina cikin haske. Kaga tunaninmu ba zai taɓa zuwa ɗaya.
Mayaudara kawai nake kallon ku. Duhun da kike magana akai kuma na fito.
Me yasa ba za ka bani dama in sanar da kai abin da baka sani ba, domin zuciyarka ta daina hawaye?
Zuciya da hawaye shine abin da ya damfare a cikin zuciyarta.
Kuka da Allah me yasa ba za ka daina neman mata ba ne?
Me isa ba za ka iya daina neman kuɗi ba?
To ani neman kuɗi ina yin shi ne don in taimaka wa na ƙasa da ni waɗanda suka fi ni buƙata.
Ni ma da su nake jin daɗin rayuwata, duk da dai ba zan ce maka ya halatta ba.
To me yasa ba za ka yi aure ba?
Babana, me yasa ba za ka mun auren dole ba?
Halawa ake magana?
Kina magana da KLD, no sorry, no thank you.
To ni ba zan iya abin da kake so ba.
Misalin 12 mu haɗu da ke a gidan 'yan tabara.
Ke Laila. Kuɗi ko ƙarfin iko yake iya mallaka maka shi.
Lahira gida biyu ne, ko ka shiga wuta, ko ka shiga aljanna.
Na tsana karuwa.
Ko ta tuba?
A mata tuba tuban muzuru za ta yi. Sha'a sha sha baki dajiya. Ya kai kika shiga cikin mota ta bayan akula take?
Ta yadda kai ka buɗe zuciyata ka shiga bayan a kulle take.
Intisar Multimedia presents The King of Kano, Ali Nuhu, in a controversial matrimonial saga with Fati Zinaria and another admirer, Ummi El Abdul. Zuciya da Hawaye.
An taɓa dole ne.
Amma na ce maka na tuba, dan me yasa kake so ka mai da ni?
To ka shiru da bakinka.
Dan Allah rufe mun baki. Kin ɗauka ba sa abin da ke aikatawa ba?
Yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora mu.
To ki je. Na sake ki, na sake ki, na sake ki.
Ni ma ina kishin ta.
Kana kishin ta amma ka bari ta faɗa halin da take ciki yanzu.
Ke ji ita ki kalle ni ki ce mun me ke ta sanna?
Bakinka ne kawai iya faɗin haka.
Zuciya da Hawaye.
Isi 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 na sala sala sai ni.
Raɗaɗin sanki a raina, auren ki na yi samayi.
Raɗaɗin sanka a raina, auren ka na yi samayi.
Ki so ni so ki, zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba.
Idan da amana, kai ruwa ba zai ci banata.
Zuciya da Hawaye.
Da ɗan taba da ɗan bariki ba sa taɓa barin gidan gado.
Allah dakata, waye ya gaya maka cewa ni ba zan tuba in daina ba?
Kai jahilin ina ne?
Rashin sani ya sa kana son Taka wuta.
Ko da na shiga hannunka, ba abin da za ka iya yi min, saboda ni ce kaɗai na san sirrinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu zan yi hukunci.
Zuciya da Hawaye. And Anas Ali movie, produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and Rabiu the King. Executive producer Anas Ali. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye.
Ni fa zuciyata a ƙirƙirshe take. Ku kama mun shi. Ku riƙe mun shi.
Zuciya da Hawaye. Coming soon.
An bi ɗaka na an samu ribar so, ribar so, ribar so. Farin ciki yana wanke dukkanin zuciya, a rayuwar masoyi ne shi da masoyiya. In an yi nisa a so ba a jin kira, za a sami lafiya ribar so. Shi komai